Ƙofofin alkhairi musamman a watan Ramadan. Ga mu a shiri na biyar, a kuma ƙofa insha Allah ta'ala ta 30 za mu tashi. Ƙofar mu ta 30 ta alkhairi musamman a watan Ramadana shine yin sallah a masallacin harami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce yin sallah a masallaci na Madina shi ya fi falala fiye da duk wanda ba shi ba, sama da asalin wato lada 1000 akan wanda ba shi ba. Sannan ya ce yin sallah a masallacin haramin Makka lada 100,000 ne akan dukkan masallacin da ba shi ba. Imam Ahmad da Ibn Khuzaima suka rawaito hadithin. Sannan ƙofar mu ta 31 shine yin sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah a masallaci na Madina shi ya fi alkhairi fiye da masallacin da ba shi ba so 1000. Imam Muslim ya ruwaito. Sannan ƙofar mu ta 32 shine yin sallah a Baitul Maqdis, wato masallacin Jerusalem kamar yadda muka fi sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya niƙi gari, ya ɗaura ɗamara, ya ɗauki kaya, ya tafi wasu masallatai in ba masallatai guda uku ba. Ya ce masallacin haramin Makka da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masallacin Al-Aqsa. Shine Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisin. Kofar mu ta 33 shine yin sallah a masallacin Quba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yi sallah a masallacin Quba ana ba shi lada daidai da na wanda ya yi umara. Imam Ibn Hibban shi ya ruwaito wannan hadisi. Kofar mu ta 34 shine kiyaye sallan jam'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sallah a cikin jam'i ita fi falala da daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala fiye da lada su 27 ga wanda ba a jam'i ya samu sallah ba. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Kofar mu ta 35 shine kwadaitarwa game da sahun farko, sahu na gaba, sahu na gaba daga wani sahun da daga liman sai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mutane sun san abin da ke cikin lada na kiran sallah da sahun farko, sannan a ce babu wanda zai samu ya ɗauke shi ladani ko ya sallah a sahun gaba har sai an yi ƙuri'a ya ci, ya ce lallai da sai mutane sun yi ƙuri'a inda sun san lada. Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sai kuma ƙofar mu ta 36 shine mutum ya dawwama akan sallan walha, sallan hantsi, salatu duha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kowane mutum yana yin sadaka da gaɓaɓuwansa. Ya ce duk tasbihin da za ka yi sadaka ne, cewa alhamdulillah sadaka ne, la ilaha illallah sadaka ne, Allahu akbar ma sadaka ce, sannan umarni da kyakkyawa sadaka ne, hani da mummuna sadaka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wadatar da kai raka'a guda biyu da za ka yi a sallan walha ka samu dukkanin waɗannan lada da muka ambata. Dan uwa, mu haɗu a shiri na shida a ƙofa ta 37 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.